Ƙasar Iran ta koya ma ƙasar Yahudu darasi. An yi ƙazamin ɗauki ba daɗi tare da fafatawa tsakanin ƙasar Amurka, Iran har ma da ƙasar Yahudu. Biyo bayan matakan da ƙasar Iran ta ɗauka a matsayin ramuwar gayya akan abin da ƙasar Yahudu ke ci gaba da yi a ƙasar Lebanon, wanda tun a daren jiya aka fara fafata wannan ƙazamin yaƙi, kamar yadda ƙasar Iran ta yi alƙawari dama cewa fa za ta gabatar da zafafan hare-hare da za su ɗanɗana ma ƙasar Yahudu kuɗarta. Ai kuwa ta tabbatar da haka, domin kuwa a cikin makaman da ƙasar Iran ta ci gaba da harbawa, a dukansu sai da aka liƙa rubutu da yaruka kusan guda uku zuwa huɗu, da yaren Larabci, da yaren Hebrew, da yaren Ingilishi, wanda take rubuta "Za ku yi nadama, you will regret it." Haka aka lilliƙa waɗannan rubutu a jikin waɗannan missile missile da aka rinƙa cillawa a biranen ƙasar Yahudu, musamman gurin inda 'yan kama guri zauna suka mamaye na ƙasar Falastinawa sun fuskanci uƙuba mai tsanani. Haka zalika birnin Jerusalem, nan ma fa mutanen ƙasar Yahudu sun ga ba daidai ba, domin ga bidiyoyi nan suna ta yawo a kafafen sada zumunta a guraren bautattukansu, sun kwakkwanta a ƙasa suna jin rugugi da ƙaran saukan makamai a ta wannan gurare. Kawo ya zuwa yanzu ƙasar Iran ta harba jerin makamai guda 30 ne a wannan hare-haren da ta kai ƙasar Iran, a ƙasar Yahudu, wato ta yi amfani da ballistic missile kusan guda 30 a dare ɗaya kacal fa, wanda a cikin waɗannan ballistic missile ɗin ta yi amfani da sababbin nau'ikan makamai ne ma da ta harba, wanda suka haɗa da Imad da Gadir da kuma Khaibar, waɗanda su ne jerin nau'ikan makamai guda uku rak da ƙasar Iran ta yi amfani da su ta kai farmaki a ƙasar Yahudu. Haka zalika ita ma ƙasar Yahudu ta mai da martani har sau biyu, wanda ta lalata ko kuma in ce ta raunata wani wuri kaɗan daga petrochemical na ƙasar Iran facility, sai dai raunin bai yi ƙamari da yawa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ita ma ƙasar Iran ta ƙara zaƙulo petrochemical facility na ƙasar Yahudu da ke Haifa, ita ma ta afka masa da nata martani ta rugurguza shi, wanda tuni shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsalle ya shigo tsakiya ya fara nuna fa kamar ma ba da shi fa ake yaƙin nan ba fa. Wato a yi sauri a dakata da wannan yaƙi a dawo kan teburin sulhu. Wato ya ga lamarin dai ba na wasa ba ne. Lamari yana nema ya girmama ya wuce tunaninsa, wanda dama ɗago rago yaƙin yake ya rasa yadda zai yi. Ana haka kuma kwatsam ƙungiyar Houthi, wanda dama tun da aka fara wannan yaƙi tun daga farko kwata-kwata ba su shiga cikin wannan yaƙi ba. Dama kamar ƙasar Iran ta ajiye su ne a matsayin last card da take so ta yi amfani da su. Idan yaƙi ya escalating ta ga ana nema a overwhelming ɗinta, sai ta activating ɗinsu su kawo mata support, wanda support ɗin zai matuƙar taimakawa. Kwata-kwata ba su shiga cikin wannan yaƙi ba, amma Iran tana fara kai martani, ƙasar Yahudu ta fara mai da martani, sai fa suka shiga wannan yaƙi. Su ma sun harba ballistic missile guda biyu da kuma drone a cikin wannan yaƙi kai tsaye. Haka zalika ba tare da ɓata lokaci ba suka sanar da cewa daga yau sun yi banning ɗin dukkan wani jirgi na dako ko na kaya da zai wuce ta Bab al-Mandeb na ƙasar Yahudu. Faufau faufau yanzu an haramta musu wucewa ta wannan wuri. Ƙasar Yahudu ba sun taro sun ɗauko dala ba gammo. Wannan Bab al-Mandeb ɗin dama ita ƙasar Iran ta bar shi ne irin sai idan ƙasar Amurka da ita ake yaƙin, yaƙi ya yi ƙamari a Strait of Hormuz, sai ta yi amfani da su a last option ɗinta ta rufe Bab al-Mandeb. Ita ta datse Strait of Hormuz, su kuma Houthis su datse mata Bab al-Mandeb, ya zamana ba wai an dakatar da wata ƙasa ba ce, ilahirin jiragen duniya na dakon kaya su daina wucewa. Dama nan ne kaɗai ɗan abin da ya rage ana iya fitar da mai daga ƙasashen Larabawa ta Bab al-Mandeb, kamar irin su ƙasar Saudiya da nan suka dogara, kuma suna wucewa ta har yanzu babu wani abu da yake faruwa. Amma fa idan da ƙasar Amerika da ita ake yaƙin nan a Strait of Hormuz, to za a yi shutting ɗin wannan hanya close ne kawai, babu shiga babu fita. Wanda a yanzu dai ba a rufe ta complete ba, amma dai ita ƙasar Yahudu ta riga ta ɗauko ma kanta dala ba gammo, saboda da ita ake wannan yaƙi, ta fa rufe wannan hanya ruf, babu shiga babu fita. Sai kuma mataki na gaba shine wato abubuwan da suka faru a wannan yaƙi ya ƙara nuna cewa ita fa ƙasar Yahudu kawai a baki ne suke da ƙarfi, amma a zahiri ba su da ƙarfi. Saboda kusan in dai za a bar su su yi faɗa da wanda bai da makamai, to nan ne fa za ku ga ana roƙonsu ana lallashin su ku bari, suna ba za su bari ba.
Amma in za a fara yaƙi tsakaninsu da babbar ƙasa mai nau'ikan makamai kamar ƙasar Iran, nan da nan sai ka ga ana neman a rushe su gabaki ɗaya, abin ya rinƙa baka mamaki. Yanzu haka fa a cikin wai makaman da ƙasar Iran ɗin nan ta rinƙa harbawa, ita kanta ƙasar Yahudu ita kaɗai ta kasa dakatar da waɗannan hare-hare. Sai da a American CENTCOM wato suka shigan ma ƙasar Yahudu, suka taimaka gurin kakkaɓo wasu makamai da ƙasar Iran ta harbo. Amma fa ku duba fa, ballistic missile 30, ƙwaya 30 kaɗai a dare ɗaya, ba wai dare biyu ba, wai a ce su kansu iya kansu iya abin da suke taƙama da shi sun kasa kare kansu daga waɗannan hare-hare, sai da ƙasar Amurka, sojojin ƙasar Amurka suka taimaka musu gurin sauke wasu makamai da ƙasar Iran ta harbo a cikin waɗannan jerin makamai guda 30. Wannan yake ƙara nuna ma duniya cewa fa su duk wata izza da ƙarfi da suke taƙama da shi ba tasu ba ce, ba su da ƙarfi kwata-kwata, ba za su iya faɗan ba. A duka-duka fa 'yan awanni ne da fara wannan yaƙi, kamar yadda nake gaya muku, aka harba musu jerin waɗannan makamai. Har babarsa ta shiga cikin wannan yaƙi, ta fara taimaka musu a intercepting ɗin ballistic missile ɗin da ƙasar Iran ta harbo. Wanda a halin da ake ciki dai a yanzu ƙasar Iran ta sanar da cewa ta dakatar da kai waɗannan hare-hare biyo bayan duka hare-haren da ta kai ta cimma muradanta. A gargaɗi ne mai ƙwarin gaske: idan ƙasar Yahudu ta ƙara kai hari a Southern Lebanon, to hari nan take zai ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Ba ma wai irin a kawo mata harin ba, a'a, ta ma ci gaba da kai hari Lebanon ɗin, nan take yaƙi zai ci gaba, kuma abin da zai biyo baya ya wuce wannan matakin da ta ɗauka a yanzu na jan kunne. Wannan shi ne announcement na ƙarshe da mahukuntan ƙasar Iran suka fitar daga ɓangaren su cewa they halt, yanzu sun dakatar da kai farmaki bayan waɗannan hare-hare da suka kai, da suka yi gagarumar nasara a cikinsu. Saboda haka yanzu ya rage ga ƙasar Yahudu, tana ƙara violation na ceasefire ta kai hari Lebanon, to fa nan take za a yi resuming ɗin attack. Balantana kuma a ce wai harin ya ƙara kai zuwa kai tsaye kan ƙasar Iran ne, to dama kawai lamari zai ci gaba da kankama ne ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine ilahirin yaren da waɗannan mutanen suke ji a faɗin duniya, wato suna yi ka musu kawai. Kuma a mafi akasari abin da ya sa za a ga ba sa jin bari, wato ƙasashen da suke yaƙa ba su da komai ne. Abin yana matuƙar yi musu daɗi su ga suna kai hari gidan sama mai hawa biyar, mai hawa shida, kawai na rushewa, mutane suna kuka suna ƙara, ba yadda suka iya, ba wanda zai taimake su. Kuma ga duk duniya, saboda tsabar munafurci, kaga babu wata ƙasa da za ta ce Allah wadai da abin da kuke, ba a yi, saboda ana tsoron Amurka. Da ka yi wata magana a kansu za a ce ba ka son su, a yi attacking ɗinka. Wannan shi ne abin da suke yi, shi ya sa wai suke ta lallashi na Amurka wai yanzu a yi musu disarming ɗin ƙasar Iran. Akwai tsabar rainin hankali da rashin kan gado idan baka fahimci waɗannan mutanen ba da irin tsarin su, ka ji a ranka wai kana goyon bayan su. Na rantse muku da Allah, ko rundunar shaiɗan take yaƙar mutanen nan, ina goyi bayan su. Ba ma wai a ce wai 'yan Shi'a ko wani abu ba. Saboda yadda nake kallon irin tsarin su, tsari ne na ƙure son zuciya a faɗin duniya. Saboda su fa babban matsalar su da mutanen irin ƙasashen Larabawa, ƙasashen Gabas ta Tsakiya, wasu so suke a ƙwace makami a hannun kowa. Ya zamana ba wani mutum mai makami mai tasiri, ba ka da air defense system, ba ka da sojoji, ba ka da komai. Ba fa wai ƙasar Iran kaɗai ba, duka ƙasashen haka suke so a musu. Idan aka musu haka, idan wani faɗa ya haɗa su, kawai dai ku rinƙa ganin gidajen saman ku da masana'antun ku da cibiyoyin tsaron ku kamar biskit haka za su rinƙa rusa su. Ba yadda kuka iya, sai dai ku yi ta kuka kuna kururuwa. Yanzu ya musulman duniya suka iya da abin da suke yi? Babu, sai dai fa kawai a kalle su. Wai duk yawan ƙasashen musulman duniya babu wani mataki da za su iya ɗauka, sai dai su yi Allah wadai. Wannan wani irin rayuwa ne? To fa haka suke so a rinƙa bar musu ƙasashen irin Gabas ta Tsakiya, ana musu ɗaya bayan ɗaya, a ƙwace maka makamai, a rusa maka soja, a maka abubuwa makamantan haka, kuma su tsokane ka faɗa, da zarar ka ce tak su far maka da muguwar destruction, ka rasa yadda za ka yi da rayuwarka. Wai yanzu wanda yake so ya mulki ƙasar Iran, shi yanzu ya yadda duka muradansu wato zai cika musu. Wato ma'ana idan suna so burin ƙasar Iran ma na mallakar makamin nukiliya zai wargaza shi, har abada babu shi. Factory factory da ake ƙirƙirar waɗannan missile ɗin da ake mai da irin waɗannan martanin zai rushe su, a daina ƙirƙirar su. Ƙarfin soja ƙasar Iran zai rage ƙarfin soja yadda ba zai taɓa zama barazana ga ƙasarsu ba. Wannan wai shi ne yake so wai a naɗa shi shugabancin ƙasar, ƙasar ta koma haka. Yanzu idan wannan ya zama shugaban ƙasa a ƙasar ku, ai kun shiga uku kun lalace.
Shikenan, kuma kun zama amshin shata, ba abin da za ku iya yi a faɗin duniyar nan. Yanzu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da ƙasashen Larabawa nan, irin su Saudiyya, irin su Qatar, irin su Bahrain, irin su Oman, gaba ɗaya masu cin 'yancin gashin kansu ne, babu sojojin ƙasar Amurka a ƙasashensu, sojojinsu ne, military ɗinsu ne, makamansu ne. Me ya haɗa su da wannan yaƙin? Babu, babu abin da zai haɗa su da wannan yaƙin. Yanzu kamar irin ƙasar Saudiyya, wani irin dukiya ne ba ta da shi? Wani irin military ne ba za ta iya kafawa ba? Wani irin nau'in makami ne a duniya ba za ta iya siya ba? A matsayinta na ma uwa ga ƙasashen musulmin duniya, tuntuni ya kamata a bata 'yancin mallakar kowane irin makami, saboda an san ita ba ƙasa ba ce da za ta iya kai ma wani hari ko kuma za ta buƙaci muradan yaƙi. Amma ku duba, har ita ba su yadda ta mallaki makamai masu ƙwari ba. Wai sai dai suka je suka kafa military base ɗinsu a cikin ƙasarsu, wai su za su bata kariya, kuma suka yadda. Wannan fa shine saƙon da duk duniya ake wa mutane bayani, kacokan ƙwaƙwalwar mutane ta kasa ɗauka. Abin yana ban mamaki. Wato yanzu waɗannan ƙasashen da ake cewa an kai musu hari, ana yaƙi da Iran ta kai musu hari, me yasa ta kai musu hari? Duka fa ƙasashe ne masu tsagwaron tsabar dukiya a Gabas Tsakiya, ƙasashen Larabawa ba masu dukiya ma kamar su. To da me ake gina military? Da me ake siyan makamai? Da me ake ƙera makamai? Ba da dukiya ba? Duka suna da shi. To me yasa suka kasa yi? Ya kamata mutane su fahimci ƙullin da ke ƙarƙashin ƙasa. Hana su aka yi. In return, wai sai suka kawo sojojin ƙasar Amurka ba don komai ba sai don su tsare musu kujerun mulkin su. Ba don wani abu ba ne, ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani abu. Kujerun mulkin su kaɗai ake tsarewa. Kada wani mutum a cikin ƙasar ya rebellion ya ce zai kifar da su ko zai musu wani abu, yana kallon sojojin ƙasar Amurka za su afka mai. Illa aikin su kenan kawai. Amma ku kuna ganin irin waɗannan ƙasashen ba za su iya gina kowane irin nau'in soja don su kare ƙasarsu ba? To da kuka je kuka kawo sojojin da suke faɗa kuma suke ɗaure masu ƙoƙarin ruguza Gabas ta Tsakiya gindi, shine irin wannan abubuwan yake faruwa da su. Amma da yanzu wannan faɗan bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da su, sai dai su zama 'yan kallo. Wannan shine asalin halin da ake ciki, wannan shine abubuwan da yake faruwa. Amma yanzu ku duba, yanzu da ƙasar Iran ta musu wannan mugun resistance ɗin, ku duba ku gani. Tun da ƙasar Iran ce ba za su ci gaba da yaƙin ba, ba su ci gaba da taurin kai ba. Amma tun yaushe aka ce an yi ceasefire a Lebanon suka ƙi haƙura su yi ceasefire? Amma yanzu kun ga da yake sun san wannan birnin sa tsakiyar birni makami zai rinka sauka, mutane suna shigewa ƙarƙashin ƙasa, ana daina fita kasuwa da makaranta. Yanzu haka fa a daren jiya har sun sanar da rufe makarantun ƙasar su gabaki ɗaya. Duk ƙasashen da suke faɗa da su, kun ga ƙasar da ta sa suka rufe makarantu? Babu, ba ta da, babu wanda zai iya ruɗe ƙasarsu da hare-haren da za a iya dakatar da kasuwanci da makarantu da asibitai. Amma ƙasar Iran a dare ɗaya ta kai musu farmakin da tun a daren jiya an sanar da rufe makarantu. To irin wannan yaƙin ba za su iya ba, nan da nan za su yarda su ma a ceasefire a dakata. Amma in suka raina ka, ƙasar su lafiya ƙalau ana kasuwanci, ko kuma suna rusa manyan gine-gine, duniya tana kallo tana Allah wadai, masu kuka suna yi, ransu na ɓaci. Wannan shine takamaiman halin da ake ciki. Yanzu dai iya last sanarwar da ƙasar Iran ta yi kenan, cewa ta yi halting ɗin attack. Idan aka ci gaba da kai hari Lebanon, za ta dawo a yau ta ci gaba da wannan hare-hare, balantana kuma a ce ita aka kai ma hari, to kawai shi kenan, attack will continue. Jama'a, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun wani abu daga cikin labaran da suke ci gaba da fitowa a game da halin da ake ciki. Wassalamu alaikum.